Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Amma ba'd. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Sannan kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu mai albarka. A yau in Allah ya yarda za mu karanto muku wasu daga cikin hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da yaren Larabci, sannan kuma mu fassara muku shi zuwa ga harshen Hausa in Allah ya yarda. Ruwata, bismillah.
الحديث الأول.
Hadisi na farko.
في وضع اليمنى على اليسرى فوق الصدر في الصلاة.
A cikin ɗaura hannun dama akan hannun hagu akan ƙirji a cikin sallah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce:
إنا معشر الأنبياء
Lallai mu taron annabawa
أمرنا بتعجيل فطرنا
an umarce mu da mu gaggauta buɗe baki
وتأخير سحورنا
kuma mu jinkirta sahur mu
وأن ندع أيماننا على شمائلنا في الصلاة.
Da kuma mu ɗaura hannun daman mu akan hannun hagu a cikin sallah.
رواه ابن ماجه بالضياء بسند الصحيح.
Ibn Hibbana ne da Diya suka ruwaito shi da sanadi ingantacce. Yan uwa, wannan hadisin yana nuna mana cewa mahimmancin ɗaura hannun dama akan hannun hagu a cikin sallah. Sannan kuma wannan sunna ce ingantacciya ta sahabbai.
الحديث الثاني.
Hadisi na biyu.
في النهي عن التباغض والتطاعن والتدابر.
A cikin hani game da fushi da zunke zumunta da juyawa juna baya.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce:
تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس.
Ana buɗe ƙofofin aljanna ne ranar Litinin da ranar Alhamis.
فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا.
Sai a gafarta ma dukkan bawan da bai taɓa da Allah da komai ba.
إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحنة.
Face mutumin da ya kasance tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba.
فيقول: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا.
Sai a ce: Ku jinkirta ma wa'yancan har sai sun yi sulhu, ku jinkirta ma wa'yancan har sai sun yi sulhu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito shi. Yan uwa, wannan yana nuna mana cewa lallai gaba mummunar ɗabi'a ce. Don haka yan uwa, sai mu guji wannan mummunar ɗabi'ar, sannan kuma mu zamo masu yafiya da kau da kai, mu ma sai Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.